أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Muna godiya da yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, wanda ya bamu ikon zaunawa a zama na 30 daidai a sharhin littafin Ashatibiyya, wanda muke karatun qira'atu sab'a a cikin wannan littafi mai daraja, wallafawar Abul Qasim Al-Qasim ibn Firra Al-Andalusi Shatibi rahimahullahu ta'ala, wanda idan yan uwa ba su manta ba, mun tsaya daidai baiti na 80, yau kuma za mu tashi baiti na 81, wanda malami yake cewa: wa hadha zamanu sabri mallaka billati ka qabdin ala jamrin fatanju minal bala, ولو أن عينا سعدت لتوقفت سحائبها بالدمع ديما وهطلا، ولكنها عن قسوة القلب قحطها، فيا ضيعة الأعمار تمشي سبهللا. بنفسي من استهدى إلى الله وحده، وكان له القرآن شربا ومغسلا، وطابت عليه أرضه فتفتقت بكل عبير حين أصبح مخضلا، فطوبى له والشوق يبعث همه، وزند الأسى يحتاج في القلب مشعلا، هو المجتبى يغدو على الناس كلهم قريبا غريبا مستمالا مؤملا. Baiti na 87 kenan. Malam yake cewa: wa hadha zamanu sabri. Imam Shatibi rahimahullah ta'ala yake cewa wannan shine lokacin haƙuri. Wa hadha, wannan lokacin, zamanu sabri, shine lokacin da ya kamata a ce an yi haƙuri. Saboda mi? Saboda yanayin canjin lokaci. Me ke kawo wannan? Saboda duk wanda ke riƙe da gaskiya a kowane lokaci, to baƙin jini yake yi da kuma ban haushi ga ainihin mutane marasa ƙin gaskiya. Kuma duniya ta waye gari marasa gaskiya sun fi yawa bisa ga masu gaskiya, masu son addini, marasa son addini sun fi yawa bisa ga masu son addini. Ko da yaushe dai kalil su ne na ƙwarai, kathirun su ne marasa, wato wanda ba na ƙwarai din ba. Yace walakin aktharun nasi la yu'minun, aktharun nasi la ya'qilun, aktharun nasi la yashkurun, da sauransu dai. To shine malaki cewa hadha zamanu sabri, to yanzu ne lokacin haƙuri. Mallaka billati, wane ne zai lamunce maka, zai baka dama in yana yiwuwa ka kasance ka qabdin ala jamrin, ka zama kana riƙe da abun da riko da shi kamar wanda ke riƙe da garwashin wuta ne. Fatanju min albala, in kayi wannan sai ya kasance ka tsira daga ainihin wato bala'i, jarabawa da kuma matsalolin rayuwa, musamman irin matsalolin da wato ba a tunanin su a lahira sai dai a nan duniya in hatta ɗauro. Me wannan bayanin ke nufin? Wannan bayanin yana ishara ne zuwa ga hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam masu nuna cewa a ƙarshen zamani sai a hankali, mai riƙe da addini yana cikin takura da wahala da ƙangi na rayuwa. Hadisi ya zo daga sahabi Abu Tha'labat al-Khushani rahimahullahu ta'ala, da kuma Anas ibn Malik shi ma dai radiyallahu ta'ala anhu, da sauran sahabbai, cewa Annabi sallallahu ya ce: ya'ti 'ala an-nasi zamanun, wato al-mutamassiku ala dinihi ko kuma as-sabiru ala dinihi minhum kal qabidi ala al-jamri. Wato wani zamani zai zo, duk wanda ke hankuri ya riƙe addinin sa, to saboda damuwa da takura zai zan kamar yana riƙe da garwashin wuta ne. To kaga tun a zamanin Imam Shatibi kenan wato ya faɗi wannan magana, kuma tun lokacin da Annabi sallallahu yake duniya ya faɗi wannan hadisin. To shine Imam Shatibi yake cewa lokacin yayi tun a lokacin sa fa, shekara kusan ya kuma ya rasu shekara ta 590, ƙarni na shida, yanzu muna kusan ƙarni na wurin 15. Tun a lokacin zamani ya lalace, balle yanzu. Na san da yanzu ne suke ai da abin iyakar ban haushi da ban takaici, da kila ma mutum ya koma gefe ya kusa zama cikin irin abin da Annabi sallallahu alaihi cewa wato dan adam ba zai gushe ba sai ya rinka cewa da ma ya mutu ya fi masa zama a duniya, kuma ba komai yayi ba illa matsalolin rayuwa ne kawai suka yi wato yawa. Shine malaki cewa a hadisi abun nan a baiti na 82 ya ce: walau anna aynan sa'adat latawakkafat sahaibuha bid-dam'i diman wa hutala.
Walau anna aynan, da dai a ce idaniya, ido, idaniya sa'ar ta taimaka, la tawakkafat sahaibuha, da magudanun hawayenta sun barke, sun rinka zubar da hawaye, biddam'i, da ainihin hawaye, diman, zubarwa irin ta, wato zubarwa irin ta diman, wato a ruwan sama. In ruwan sama sun barke da yawa har suka yi kwana ɗaya da abun nan, yini ɗaya da kwana, ana ce ma wannan ruwan sama diman. Sannan wa huttala, sannan kuma su kasance wato masu yawa. To da a ce idaniyar mutum ɗan adam ta taimaka masa ga irin zamanin da ake ciki da yanayin da ake ciki, da ta dinga barkewa da ainihin hawaye da kuka saboda dibin inda aka tsinci wato kai ko kuma aka tsinci rayuwa. Sai malai ce walakinnaha, sai dai ita, an qaswatil qalbi, saboda bushewar zuciya, qahtuha, sai ya kasance idanun sun yi fari, sun ki zubar da hawayen saboda ƙiƙashewar zuciya, ƙaramcin imani da kuma ƙarancin tausayi. To ƙarancin imani da ƙarancin tausayi su suke sa zuciya ta bushe, kuma na cikin alamun rashin arziki kamar da Rasulullah ya faɗi. Wato abubuwa guda huɗu annabi ce suna cikin alamun rashin arziki. Ya ce qaswatul qalb, bushewar zuciya, jumudul ayn, sandarewar idanu, alhirs, kwaɗayin duniya, wa tulul amal, da dogon guri. To haka wa'annan abubuwa ne wa'anda suke wato sai a hankali. Ya kamata mu tausaya ma rayuwarmu a kowane yanayi. Tun ƙarni na shidda Imam Shatibi ya faɗi wannan magana, to ina ta ga ƙarnin da muke ciki, ƙarni na wurin 15? Ai abubuwan sai a hankali, sai dai mu roƙi Allah kawai assalamata wato wal afiya. Hishe fa ya dai'atul amari, ya tozartar rayuwa, ina abin da Allah ke cewa ya hasrata alal ibad tamshi sabahalala, rayuwa ta tafi ba tare da wani wato abun nan wani aiki ba. Sabahalal shine kamar a ce albatil, abu haka wanda rayuwa ta tafi babu wani aikin amfani, babu wani abun a so a gani, babu wani abun kai gida, babu wani nauyi da za a auna, da za a aza mutum a sikeli a auna shi da shi da ayyukansa, za a waye gari babu komai. To abin da ake buƙata shine rayuwa ta kasance mai kima, mai daraja, mai nauyi idan an auna ta, haka nan ayyuka da ainihin wato ɗabi'u. Da ya zan kana da nauyi da girma da matsayi a idon jama'a, to har auren Allah ma subhanahu wataala hakan yake. Amma da ya kasance ko jama'a ma na ganin ka mutumin banza, baka da wani ma'auni, baka da wata kima, baka da wata daraja, baka da wani value, to ko a wurin Allah ma wato kusan zaka zan ba ko ba kake ba. Hadisi da ayoyi sun tabbatar da wato irin wannan ma'ana. Bi nafsi man istahara ila Allah wahdahu, hadisi abun nan baiti na 84, malaki ta bi nafsi, na ba da rayuwa ta fansa, man istahara ila Allah wahdahu, ga duk wanda ya nemi shari'a Allah, Allah ɗin nan shi kadai. Wa kana lahu alqur'anu, sannan alqur'ani ya kasance gare shi shirban, wurin sha, wa magasila, da wurin wanka, ma'ana ya zan abincinka, shanka, ma'ana dai komi naka alqur'ani mai girma. Ba ana nuna ka ɗauki alqur'ani abinci da sha, ma'ana ta'akkul ba, misali ka rinka ci da addini, a ba shi ake magana ba. Ya kasance dai shine hulɗarka, karatu dare da rana, safiya da maraice, ayyukan ka baki ɗaya, me Allah ya ce, me annabi ya ce, ɗabi'unka da komi naka. Kamar da ake cewa aka tambaya Aisha radiyallahu ta'ala anha, ya ɗabi'un annabi suke? Ta ce kana khuluquhul qur'an, ɗabi'unsa alqur'ani. To haka na ake son ka kasance dan uwa, haka na ake son ka kasance dan adam, haka na ake son ki kasance yaki ya uwa, haka na ake son ku kasance ya ku yan uwa musulmi gabaki ɗaya. Ya kasance qur'ani shike tare da mu, shike yi mana linzami, shike shushuta mu. Duk abin da aka ce ayi za mu zabura mu yi, duk abin da aka ce baya da amfani, baya da kyawu, muna ainihin ƙoƙarin nisanta da ainihin tsere masa. Wa tabat alaihi a arduhu, kasarsa shi makaranci alqur'ani wanda ya ɗauki alqur'ani abin aiki dare da rana, safiya da maraice, sha da wanka, kasarsa za ta yi masa daɗi. Fatafattaqat bi kulli abirin, ita dinga bubbudewa, fatafattaqat, ta rinka bubbudewa, bi kulli abirin, da kowane irin kamshin turare. Hina, a lokacin da mutum asuba ya waye gari, mukhdala, ya kasance cikin ni'ima, cikin ainihin inuwa da lullubewa ta ainihin wato a rahama. Hin shine ma'anar hina asbaha mukhdala. Don haka fatafattaqat ɗin nan bubbudewa, kuma da Allah ya cewa awalam yara alladhina kafaru anna as-samawati wal arda kanata ratqan fa fataqnahuma. Kafirai shin ba su dibi ba da sammai da kasai sun waye gari ratqan, haɗe suke da, fa fataqnahuma, sai Allah ce sai muka bubbude su. Saboda haka makaranci alqur'ani mai aiki da shi, To kusan rayuwarsa buɗe take da alkhairi da ƙamshin turare da ainihin wato kirki a inda duk ya shiga a lokacin da ya waye gari mubtalan ko kuma abun nan mukhaddalan, wato yana yake mubtalan kenan, mubtallan, yana ainihin lulluɓe da dausayi na ainihin wato alkhairi. Baiti na 86 yake cewa fatuba lahu, wato ana marhabin da lale, aljanna na maraba da ire-iren masu irin wannan ɗabi'a. Duba lahu, madala da shi. Wa shauqu yab'athu hammahu, kwaɗayi da bege da fatar haɗuwa da Allah subhanahu wa ta'ala yana ƙara girgiza ko kuma yana ƙara tayar da himmarsa da kwaɗayinsa. Wa zandul asa, shi ko ƙyastu na baƙin ciki da damuwa, ya taju fil qalbi, yana ruruwa a cikin wato zuciya, mush'ila, yana ainihin kunnuwa. Ma'ana wanda duk yake dibin irin yanayin da ake ciki a halin yanzu, to ko da yaushe in dai Allah ya taimake shi, za ga in dai ya riƙe Allah da ya kamata, to kusan zai waye gari ya mahi kwamace mu haɗuwa da Allah subhanahu wata'ala game da hali da kuma yanayin da ainihin wato jama'a suke ciki. Allah ya tsare mu ya kare. Sai baiti na ƙarshe da za mu tsaya, baiti na 87, malik ta huwal mujtaba, makaranci alqur'ani shine zababbe, shine zababbe a cikin mutane, shine zababbe. Ko a cikin gidanku zaka samu cewa hafizan Qur'ani yan kwarori ne, a cikin gari hafizan alqur'ani yan kwarori ne masu aiki da shi, a cikin ƙasa, a cikin kowane yanki zaka samu wanda Allah ya ba ribar iya hada shi alqur'ani mai girma da kuma aiki da shi yan kwarori. Don haka zababbu ne a wurin Allah, har a wurin mutanen ma. Yaghdu ala nasi kullihim, yakan waye gari a cikin mutane dukansu, qariban, yana mai bako bako, yana sanya harkar bakonta a cikin lamari saboda ɗari-ɗari yake da mutane, saboda ɗabi'un mutane ba irin nashi ba ne. Ɗabi'unsa ko yaushe karatu da aiki da shi, ɗabi'un mutane kuma shine ƙaurace ma alƙur'ani da kuma ƙin yin aiki da shi. To za ka ga ko da yaushe za ka same shi bako bako, kunya kunya da ainihin rashin sakewa. Sai a ire-iren shi idan sun haɗu, in ka an haɗu da ƴan uwa hafizai, ai sai a saki jiki, a yi tilawa, a yi musaffa, a yi muraja'a, a ba juna shawarwari da sauransu. Mustamalan, kowa na ƙoƙarin karkato mahaddaci ko kuma makaranci zuwa gare shi. Duk wanda ya fahimci irin ɗabi'unsa, in dai ɗabi'un nan irin na alƙur'ani ne, to za kowa na ra'ayi, na fata, na ainihin ƙoƙarin hulɗa da shi da kuma fatar alkhairi ta gehen shi ta hanyar addu'o'in da za a iya samu wato gare shi a lokacin da ake da buƙatar su din. Mu'ammala kuma ana kowa na gurin ya zan irinsa, ko kuma ana gurin addu'a da zai yi ta kasance karɓaɓɓa. Idan za mu iya tunawa a tarihin Hamza ibn Habib Az-Zayyat rahimahullahu ta'ala, ai an faɗi cewa a Kufa a lokacin idan suna karanta Alƙur'ani kusan babu wani bala'i, duk bala'in da ke faruwa a duniya to bai cika ainihin shahuwar wannan gari nasu ba. Saboda mi? Saboda sun kasance hafizai, malamai wa'anda inuwace suke, ko da yaushe lulluɓe suke da hasken Alƙur'ani da kuma wato aiki da wato shi. To saboda haka malamai suke cewa yaya za a yi bala'i ya barki alhali ana samun irin su Hamza a wuri? Allah Ubangiji ya ƙara musu imani, ya ƙara musu aminta, ya ƙara muna wato nagarta, ya ƙara muna wato ya sa mu haɗu da su a cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali, mu hira da mu da su a aljanna firdausi albarkacin Alƙur'ani mai girma. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.